Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu kawo muku jerin shugabannin Afirka wanda aka kashe su akan mulki da dalilin da yasa aka kashe su da ma irin ƙulla-ƙullar da ake wannan nahiya ta Afirka. Afirka dai ta kasance ƙasa mai arziki wanda ƙasashen Turai suke zuwa su kwashe mana albarkacin mai da uranium da ma'adanai da gwalagwalai da kayan noma. Wa'annan shugabanni sun jajirce wajen kare mutuncin Afirka. Za mu kawo muku dalilin da yasa ake kashe su da kuma waɗanda suke kashe su. Shugabanmu na farko shine shugaban Nijar wanda aka fi sani da Ba'are Mai Nasara. An haifi Ba'are Mai Nasara a 1949, sannan ya karɓi mulki a 1996, sannan an harbe shi a 1999. Dalilin harbe Ba'are Mai Nasara, an harbe Ba'are Mai Nasara ne a airport wanda aka haɗa baki da sojojin da suke kare shi, ma'ana orderly ɗinsa ko in ce escort ɗinsa, wanda sun harbe shi a airport. Wannan abu bai wa Nijar da Afirka daɗi ba, sakamakon Ba'are Mai Nasara ya kare Nijar daga wajen cinye mata arziki da ake ran uranium. Shugabanmu na biyu shine shugaban Najeriya, wato General Sani Abacha. General Sani Abacha an haife shi a 1943, sannan ya mutu a 1998. General Sani Abacha jarumi ne wanda ya fara tun daga matakin kurtu na soja wanda ya je Major General a ƙasar. Ya riƙe mukamai da dama, sannan ya kare Najeriya daga sharrin Turawa kar su zo su ɗora mata bashi. Dalilin kashe Sani Abacha, an haɗa baki da wata mace ne an bashi guba a cikin apple, sannan ya ci ya mutu. Shugabanmu na uku shine Mamman Gaddafi. Mamman Gaddafi dai ya gamu da ƙalubale da dama, wanda Mamman Gaddafi an haife shi a 1842, sannan ya mutu a 2011. Sakamakon kashe Mamman Gaddafi, an haɗa baki da ɓata garin ƙasarsa wanda aka tunzura su da yaudararsu da akan cewa za a ba su dimokuraɗiyya. Ma'ana za a ba su su zaɓi shugaban da suke so. Sakamakon Mamman Gaddafi ya zama shugaban kama karya, amma shi ne ya ciyar da ƙasar gaba, ya samu ƙasar daga Sahara inda ya mai da ƙasar ta samu ruwa da man fetur da kuma noma. Sannan ya biya 'yan ƙasar albashi, sannan 'yan ƙasar su ne na ɗaya a duniya a jin daɗin mulki wanda suke karɓar albashi ko da ba su aiki. Mamman Gaddafi dai an mai taron dangi ne daga ƙasashen yamma irin su Turai da Amerika da sauransu wanda suka sa aka harbe shi. Mamman Gaddafi shine na ɗaya wanda ya ciyar da ƙasarsa daga 0 zuwa 100. Shugabanmu na huɗu shine Idris Deby, shugaban Chadi. Shugaban Chadi dai an haife shi a 1952, sannan ya karɓi mulki a 1990, sannan kuma an kashe shi a 2021. Sakamakon kashe Idris Deby dai shine yake fito na fito da ƙungiyar tada ƙayar baya, wato ta Boko Haram da sauran ƙasa da ƙungiyar da take addabar Sahel. Wannan shugaba bai yadda a taɓa mutuncin rayuwar ɗan Chadi ba, wanda da kansa yake jagoranta, duk da kasancewarsa soja. Yake jagorantar sojojin Chadi domin su je su yaƙi mayagu. Idris Deby dai ana zargin cewa ƙasashen Faransa ne da Turai suka haɗa baki aka harbe shi, wanda aka ce 'yan ta'adda ne, sakamakon fita yaƙin da aka harbe shi. Shugabanmu na biyar wato shine Thomas Sankara. Thomas Sankara shine shugaban Burkina Faso, wanda shi da ya sa mata suna ma Burkina Faso, sakamakon cewa da sunan ƙasarsa Upper Volta. Thomas Sankara matashi ne mai jini a jika kuma mai ƙwaƙwalwa wanda ya so ya ciyar da ƙasarsa gaba. Ya fito da tsare-tsaren da idan da a ce sun ɗore, to ƙasar Burkina Faso za ta fifita da ƙasashen Afirka, sannan 'yan ƙasarsa za su can ana yin mulki a duniya. Wannan ce ta sa ƙasashe su ma irin na Turai, ko in ce na ƙasashen waje irin su wanda suka reni ƙasar, wanda ya zo musu karan tsaye ya canza sunan da suka sa aka harbe shi. Sakamakon harbe shi shine an haɗa baki da amininsa wanda ya harbe shi, duk da cewa ya ɗauki amana ya bashi, amma an harbe shi ne akan fitowarsa daga wani ɗaki, ko in ce daga wani gida. Thomas Sankara dai ya kasance mutum mai tausayin talakawansa da ma ƙwata musu 'yanci. Za mu ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyo idan muka ga kun karɓe shi hannu bibbiyu, domin za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Kar ku manta da subscribe da share da like. Mun gode.